Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Mama Hanif Channel. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafinmu mai suna Juyin Rayuwa na marubuciya Dija Mama Amani. Wanda labarin ya kasance true life story ne, wato labarin gaskiya. Da fatan Allah ya sa abin da za mu ci a ciki mu amfana da shi. Ajiyar zuciya na sauƙi ina goge hawayen idona. Ƙara ɗaga kaina ne na kalla agogo, ƙarfe 9:30, amma bai shigo ba. Na kasa saba da irin wannan horon da yake min. Hankali na kullum a tashe yake. Yayana ba haka yake ba, ni na sani yana sona kuma mai tausayi na ne. Amma lokaci ɗaya ya zama wani iri wanda ni kaina bana gane mishi. Lumshe idona ne cikin mugun sanyin jiki na zauna sharaf kan kujera. Ina kallon kan dining. Yadda na jera mishi abinci ina jiran ya zo ya ci. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo min saboda tunanin ba lalle ne ma ya ci ba. Ina zaune a gurin na yi jigum har ƙarfe 11:30. Ba alamar bacci a idona, tunanin inda mijina yake tsayawa kwanan nan yana damuna. Gabaki ɗaya a hargitse nake, wanda kallo ɗaya za ka yi min ka gano hakan. Da sauri na rintsa idona jin yadda marata take karta a hankali. Dafa a cikina ne ina da ƙarar buɗe gate ne ya sa ni miƙewa da hanzari, jikina har rawa ke saboda jin shigowar shi. Ɗaga idona ne na kalli agogo, 12 saura minti 5. Rintsa idona ne na fito a hankali cikin sanyin jiki. Fitowarsa kenan daga mota, hannunsa riƙe da leda da alama ta abinci ce. Dan na ga sunan restaurant ɗin da yake siyo mana abinci a da, banda yanzu na zama kamar abokiyar gabarsa. Cikin hanzari na so kusa da shi, ɗan durƙusa ne ya ce, "Yana sannu da zuwa, kawo ledar na riƙe maka." Da wani mugun sauri ya baya saboda ganin ina ƙoƙarin riƙo ledar. Mugun hararar da yake jifiya na da ita ya min ya ja mugun tsaki ya wuce saman shi. Da sauri na miƙe na biyo bayan sa yana cewa, "Mijina, don Allah ka yi haƙuri, ka tsaya ka saurare ni." Ko juyowa bai ba dai ƙarasa hawa saman shi. Buɗe ƙofar ya bango ta da ƙarfi a kan fuskata don sai da na baya da sauri ina dafe goshina da ƙofar ta bige ni sosai. Hawaye masu zafi ne suka shiga zubo min, cikin rawar murya na shiga buga ƙofar ina mishi magiya ya yi haƙuri ya buɗe min. Amma ko alamunsa ban ji ba, da alama yana cikin ɗakin shi. Na fi ƙarfin awa ɗaya ina mishi knocking da magiya ya buɗe min, amma ko tarin shi ban ji ba. Ƙafafuwa na da na sun fara riƙewa ne yasa na haƙura. Na sauko ƙasa na shige falo na. Ina shiga na zube a kan kafet ina wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Kuka nake tun daga cikin zuciyata saboda tashin hankalin da nake ciki. Yau sati 3 kenan in ban yi kuskure ba ni da mijina baya min magana. Ya ɗauke min gaba ki ɗaya, ba na sanin lokacin da yake fita. Sai dai na san dawowarsa. Dawowar tashi ma yana shigowa yake hayewa sama hannunsa riƙe da leda. Ban san me na yi mishi ba, ya daina kula ni gaba ki ɗaya, ko magana baya min. Baya cin abinci na. Tunani na yana bani ko dan yayi budurwa ne yasa yake min haka. Tunda ba sau ɗaya ba na sha jinsa yana waya, wanda hakan yake nuna min cewa da mace yake yi. Kuka nake yi sosai, ban san lokaci ya ja ba sai da na ji kaina yana ciwo. Sannan na miƙe hankali na shiga taka ina jin yadda ciki na yake ciwo. A ƙasan ɗakin kawai na zauna na shiga ci gaba da kuka na. Cikin tashin hankalin da nake na ma manta da na tashi ne sallar dare. Gabaki ɗaya a susuce nake. Alhaji Musa tun da ya shigo kallo ɗaya mata ya ji wani mugun haushin ta ya kama shi. Na haka kawai ya wuce wasa a sama. Yana jin ta duk irin buga ƙofar da take tana mishi magiya. Dan da farko yana zaune a falo. Sai dai jin za ta takura mishi ne da magana ya sa shi tattara wayoyinsa. Ya ɗauki leda abincinsa da ya siyo shige ɗakinsa. Wanka ya fara yi ya fito ya shirya zauna ya ci abincin shi ya ƙoshi. Daidai lokacin wayarsa ta shiga ringing. Kallon wayar ya ganin sunan baby ya sa shi saurin ɗaukar wayar. Ya katse kiranta. Sannan ya kira ta.
Cike da shagwaba ta ce, "Mai shi ne baka kira ni ba ko?" Da sauri ya gyara zaman shi yana janyo fulo. Sosai fuskar sa ta washe da murmushi kamar ba shi ne ya shigo fuska a haɗe ba. Ya ce, "Ya haƙuri baby na, ki yafe wa mind ɗinki. Ina shigowa ne wanka na ci abinci, gama cin abinci na kenan kika kira ni." Ko kai ba ta saka masa tana ƙara narke murya. Ta ce, "Mai baka je kula wannan matar taka ba ko?" Alhaji Musa da hankalin shi ya fara mugun tashi jin kukanta. Ya ce, "Yi shiru baby na, karki daga hankalinki. Dan Allah. Ai na faɗa miki ni yanzu gaba ki ɗaya ba ta gabana. Babban burina shine na same ki matsayin matata. Na gama komai. Ke nake so kawai wallahi mai rata." Murmushi ce ta ce, "Ni ma ina son kamar. Kaga da mun yi aure da yanzu ni zan maka wanka. Inda ka dawo a gajiyar nan. Ne maka tausa na baka abinci ka ci." Lumshe idon sai ya cike da maɗaukakin ƙaunar ta ya ce, "Saura kaɗan baby na. Na kusa kammala abin da nake yi." Sun ɗauki lokaci mai tsayi suna waya har sai da wani bacci mai daɗi ya je na neman ɗauke, sannan suka yi sallama cike da shauƙin juna. Duk da kuwa kiran sallah ne ya farkar da ni. Gabaki ɗaya jikina ciwo yake min dan a zaune ne bacci. Sai cikin dare sannan na zame na kwanta akan kafir, ga wani ciwo da kaina yake min. Ina ban ɗaki ina lura na ji tashin motarsa, da alama ya fita kenan. Kuma sai dare. Rantsa ido na ne hawaye na zubo min. A daddafa ne sallah don kaina ciwo yake min sosai. Dole na miƙe na shiga kicin na ɗaura ruwan zafi. Ti na sha wanda ko suga ban samu na sa ba, don ba na cikin nutsuwa. Kawai Lipton na jefa. Na sha rabin kof. Jingina ne da cikin ƙofar kicin saboda yadda ciki na yake hautsinewa. Na san ban yi sa'a ba sai na yi amai. Ban san me ke damuna ba, amma yanzu ba komai ne yake zauna mana ba. Wani ya zauna, wani kuma na amayar da shi. Hannu na ɗaura a kan ciki na ina da Allah ya sa ciki ne. Kuma in shi ne ya zauna kar ya zube kamar yadda sauran suke zubewa. Sai da na ji cikin nawa ya daidaita sannan na koma ɗaki na shafa na na kwanta a kan gado. Ina lulluɓa da bargo don zazzaɓi ne sosai nake jin yana rufe ni. Ban tashi ba sai wajen ƙarfe 10, kuma da na tashi alhamdulillah zazzaɓin ya sauka. Ciwon kan ma sai kaɗan. Fitowa ne na gyara gidan tsaf na kunna turaren wuta. Kicin na shiga ne wanke wanken da ban samu na jiya ba. Abincin da na dafa musu jiya na buɗe duk sun lalace. Na haka na zubar, na wanke flas ɗin. Koma a ɗaki ne na wanka na zura riga da siket. Komai ban shafa ba, turare kawai na goga. Na fesa na fesa na dawo falon na zauna. Ina zabga uban tagumi. Tunanin rayuwar farin cikin da muka yi ni da yana a shekaru 4 da suka wuce kawai nake. Ina hawaye. Ban taɓa tunanin rayuwa za ta juya min haka ba. Wai yau duk tarin soyayyar da mijina yake nuna min. Yanzu sai wani abu mai kama da tsana da nake gani a idonsa duk lokacin da na kalle shi. Ban san adadin lokacin da na ɓata ina tunani ba sai da na ana kiran sallah azahar. Cikin sanyin jiki na miƙe na shiga ɗaki ne alwala ne sallah. A kan sallah na zauna ina salati. Ban tashi ba har aka yi la'asar na je na zauna na ɗauro alwala sannan na dawo ni sallah. Na fito falo ina jin marata tana min ciwo kaɗan kaɗan. Yunwa nake ji amma ba na jin yin girki. Wani malalacin murmushi ne da tunanin wai yau ni ce nake jin yunwa amma ba na son cin abinci. Ikon Allah kenan. Ina zaune ko TV ban kunna ba, ni kaɗai na yi zuru ina tunani. Na ji sallaman maman Nana maƙociyata wacce ta zama aminiyata, abokiyar shawara. Ɗagowa ne fuska ta ɗauke da murmushi na ce, "Sannu da zuwa mama Nana, ina yini?" Zama ta akan kujera ta ce, "Lafiya kalau anti." Haka take ce min tun da ta je uwana suna ce min anti Jidda. Ita take ce min anti. "Ya jikin naki?" Kai na kasa ne murmushi na ce, "Alhamdulillah." Girgiza kai ta ce, "Don Allah ki kwantar da hankalinki. Anti, kin ga yadda kika rame kuwa? Komai ya zafi fa maganin shi Allah." Hannu na sa na rufe fuskata ina fashewa da kuka. Sabida yadda nake jin zuciyata. Tagumi maman Nana ce tana kallo na cikin rashin mafita, ita kanta matsalar da ke damun Jidda ba ƙaramin dagula mata lissafi take ba.
A tsaitsaye ita ma take ramewa saboda rashin nutsuwa. Ko me take yi tana tunanin halin da Jidda take. Haka kurin Allah ya haɗa jinin su, jinta take kamar 'yar uwarta da suke ciki ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke, ta tashi daga kan kujerar da take ta koma kan wata Jidda take zaune. Janyo ta ta yi ta rungume ta tana rarrashin ta. Ajiyar zuciya na shiga saukewa a hankali, ba wai don kukan ya ishe ni ba. Sai da ta ga na daina kukan sannan ta miƙe ta shiga kicin ta ɗora min indomi. Bata fito ba sai da ta gama soya min sannan. Saboda ita na fi so. A hannun kujera ta ajiye mun ta ce sai mu yi magana. Ban Musa mata ba don dama yunwan nake ji. Na shiga ci a hanzarce. Sai da na ci kusan rabi sannan na ajiye filadin ina lumshe ido. Jin yadda ciki na ke hautsinewa. Sai da ya lafa sannan na buɗe idona. Sai da ya lafa mun sannan na buɗe idona na kalli maman na ce na gode sosai. A ranar wasa ce mun ta ce ba godiya tsakanin mu anti. Ba na jin daɗin yadda nake ganin ki haka nan, Allah ki dage da addu'a. Na san halin ki sarai, in kina cikin damuwa mantawa kike da addu'a don kin sha faɗa min. Ɗaga mata kai ne na ce insha Allah zan dage daga yau maman Nana. Wallahi tashin hankalin da nake ciki ne yake mantar da ni. Kuma kin ga sai na raba dare ido na biyu. Cike da tausaya maman Nana ta ce ki dage da addu'a kin ji. Ɗazu ma da na leƙa gidan mama take ce min kwana biyu shiru baki shiga ba. Za ta shigo dai ita ta ganki. Murmushi ne saboda an bato mama da taimakon da ta zama min tamkar mahaifiya a unguwar. Tunda aka kawo ni tsawon shekaru 8 kenan, ina mata kallon kamar uwa ce, don mutuncinta da yadda ita ma ta ɗauke ni. Allah sarki mama, zan yi ƙoƙari kuwa na leƙa insha Allah kafin ta shigo ma. Daga kai maman na ta ce ki yi ƙoƙari dai dan kafar ta mata matsa mata kwanan nan. Hira maman na ta shiga min don ta kawar min da damuwa. Ta kuma yi ƙoƙari don na suke sosai da yar dariya ta. Sai da muka yi lasar sannan ce mun sallama tare da mu alƙawarin za ta shigo gobe insha Allah. Fitar maman Nana sai damuwar ta ƙara rufe ni. Gashi ba wuta. Kafin mu shiga wannan matsalar sola ce da ni ita nake kunnawa. Amma tun da rayuwa ta juya mun shi kenan ya cire ta. Sai inji shi ma sai yana nan yake kunnawa don ban iya kunnawa ba. Ko da kuwa zai kai 12 na dare hakan zan zauna a cikin duhu. A falon ne magarba da isha har lokacin kuma ban sake cin karo da sake cin ban sake cin komai ba. Ina jin yadda marata take min ciwo kaɗan kaɗan, kwanciya ne akan kujera. Na shiga tunanin rayuwata ta baya. Na cike da farin ciki. Sunana Hauwa Ibrahim, an haife ni a Zaria. Mu huɗu ne a wajen iyayenmu, ni ce babba. Sai ƙanina Muhammad wanda na ba shekaru 5, sai Mufida da Auta Abdul. Mun taso cikin soyayya da tarbiyyar iyayenmu, alhamdulillahi. Muna da rufin asiri, mun fi ƙarfin ci da sha da sutura. Muna zaune cikin farin ciki a rayuwarmu. A yanzu haka ina da shekara 16, ina SS2, kuma da akwai kuɗin auren daktar a kaina. Babban likita ne a asibitin babban asibiti da ke garin, kuma yana zuwa wasu asibitocin bayan nasa na kansa da yake da shi. Babban mutum ne, shekarunsa wajen 43, yana da mata ɗaya da yara biyar, wanda uku suna Saudiya suna karatu, biyu ne kawai a gabansu, kuma saboda yara ne. Ina zaune a kan kujerar tsakar gidanmu ina murmushi saboda yanzu na ajiye wayar da muka gama yi da dakto. Lumshe idona ne ina tunanin farkon haɗuwarmu. Wata rana Asabar ce na tashi da ciwon ciki mai zafi don lokacin farkon fara period ɗina ne. A lokacin cikin dare ne, kuma asibitin da muke zuwa daga gidanmu yana da nisa. Na haka baba kawai sai ya kai na asibitin shi da yake yana kan babban titin layinmu ne. Shi muka samu a cikin ɗakin likitan yana zaune yana rubutu. Da a hargitse nake, na haka na zauna a kan kujera cike da kunya cewa likita namiji ne zai gani. Baba ne ya faɗa mishi abin da yake damuna. Kallo na ya gani yadda nake ta rufe fuska da hijab alamun kunya. Abun ba ƙaramin burge shi ba. Na haka ya murmushi ya ce ‘yan mata, yi min bayanin abin da yake damun ki mana. Kin yi shiru sai baba ne yake magana.
Cikin yarinta na turo baki ina ƙara rufe fuskata. Murya ƙasa ƙasa na ce, ai baba ya faɗa min. Dariya kawai ya yi. Ya rubuta mana magani ya ce mu siyo har da allura sai na ta yi mini. Gani yadda nake wuri-wuri daidai ya sa cewa ko tsoron allurar take kike ne yan mata. Jiyawa ne na watsa mu shara da ni kaina ban sani ya aka yi mishi ba. Sai kuma na saurin maraice fuska. Cikin fargaba na haɗe hannuwa alamun ya yi haƙuri. Hararar shi ma ya sakar min yana haɗe rai. Duk sai na ji ba daɗi. Jiki a sanye na bayan baba muka je muka siyo maganin muka koma gida. Bayan kwana 2 na warke kamar ba ni ce mai ciwon ba. Har lokacin kuma ina ɗan tunanin dakta ɗin jefi-jefi. Don jijjina nake wani iri saboda rashin kunya da ne mishi. Domin ba irin tarbiyyar da su Umma suka ba mu ba ne. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.